Jiya ma wani sai da ya turo min message yake cewa shi yanzu nan shekarun shi 10 kenan da ya gama digiri a Kwatano yana wahalan samun aiki, ni kuma na zo na sake wannan menene irin dai. To ka gane, so maganganun dai ga su nan a social media, zaka ga wani zai ce kai ma ka jira faɗuwanka, irin barazana. To sai kuma yan uwa da abokan arziki, kowa sai aka zo ana ta nuna damuwa sosai kan lafiya na, irin kowa yaya ya kake yanzu, ya ka bari hoton ka yi yawo haka, to duka abubuwan nan. To shi yasa na yi kira da babban murya na ce to gaskiya lallai ya kamata gwamnatin tarayya da jami'an tsaro su tabbatar da cewa ba abin da ya same ni, aiki na yi, aikin jarida ba haramun ba ne a ƙasar nan, kuma duk abubuwan da na yi constitution na ƙasar nan ta bani dama na yi shi. So ni kuma don haka duk wayannan barazanan ni irin yana irin ba abu ne wanda kowa zai ji daɗi a kai ba. Ya za mutum ya yi aikin shi sai ku zo kuna ta tuturo mai da wasiƙu ku ce menene wannan, wace faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. To gaskiya so shi yasa na fito shekaran jiya da nake Channels TV na ce to lallai dole ne su make sure cewa ba abin da ya same ni, because aiki na yi, kuma aikin jarida ba haramun ba ce.
Menene ya fi baka mamaki a yayin da kake ƙoƙarin samun shi wannan digiri na coge misali?
Wato a lokacin da aka zo min da zancen labari aka ce ana samun, za ka iya samun wannan certificate ɗin a wata ɗaya. Abin irin kaina na ba magana ba ne da hankali zai ɗauka. Aka ce mu ana yi, na ce to shikenan bari in yi bincike. Sai haka haɗa ni da dillalin nan kenan. Sai na ce mai gaskiya akwai aiki da ke jira na. Dan kusan jami'a uku kenan na nuna mai kamar an kore ni a jami'o'in, kuma yanzu gaskiya ga aiki nan na jira na kuma ban da kwali. Sai ce to zan iya samu cikin wata ɗaya, zan iya samun kwali na. Ya ce me zai hana, tabbas. Na ce a'a, ya ce kakka damu, ni ke ma alƙawalin nan. Sai kuwa gashi bai dai ban dai same ta daidai cikin watanni ɗaya ba, amma bai cika wata 2 ba aka zo min. Gaskiya abin ya matuƙan ban mamaki. Sannan kuma yadda na iya ma zuwa NYSC sau biyu, abu biyu da suka ban mamaki kenan a harkar nan.
A sa ido a kan wani abu da yake faruwa a cikin jami'o'in, wanda za ka ga ɗalibi in ya samu wata 'yar matsala ko da wani malami ya riƙe shi ko ya kada shi da gangan, irin waɗannan abubuwan duka sai an duba su. A ga yanda za a yi a samu tsari na ilimi da yake tafiya. Sannan na biyansu, ka ga maganar harkar yajin aikin nan da ake fama da ita tana cikin abubuwan da suke sa wasu suke yanke ƙauna da karatun a Najeriya.
Kamar naira nawa ka kashe wurin samun shi wannan digiri?
Eh, shi kuɗin digiri ɗin 380,000 aka yi da ni, aka ce Da tamanin, yauwa, naira shi muka yi.
Eh, kuɗin. Dubu ɗari uku da tamanin naira.
Amma daga baya sai a zo a ce ok, yan kamar kuɗin evaluation za a ɗan ƙara wani abu. So a ƙarshe dai duka wannan process ɗin mun kashe 600,000 ne da wasu 'yan canji. Less than 2 months dai komai ya zo min.
Naira 600,000, makonni 6, digirin ɗinka ɗan Kwatano a hannu.
Eh, A hannu, yes.
To bari mu koma eh bari mu koma wurin Nastura.
Da har da transcript.
Hama da transcript da duk da an aiko maka duka yi.
An aiko min da su.
Wannan badakala me take nunawa ga tsarin Najeriya wanda ake ganin idan baka da digiri kamar rayuwarka ba za ta inganta ba, ba za ka iya samun ci gaba a rayuwarka ba da ɗaukaka?
To wannan gaskiya ne, akwai ƙasashe a duniya da su abin da suke amfani da shi gogewa wajen maganar aiki da albashi. Abin da ake kallo gogewar ɗan adam ake kallo, ake bashi koko baiwar da Allah ya masa a hannunsa ko a ma'amalarsa. Ita ke sa ake albashi. Kamar ƙasashe har irin ƙasashe irin su Amurka da sauransu, za ka ga ba takarda ce tafi damunsu ba. Skill ne fi damunsu da experience shine abin da ya fi damunsu. To a yau mu a Najeriya, saboda an daɗe ana matsalar wannan magana ta white collar job da kuma yanda cin hanci da rashawa ya zama kamar shine rigar harkar aiki, ya zamanto ita ce hanya mafi sauƙi da mutum zai samu abin duniya a ƙasar nan shine siyasa da aikin gwamnati. Matsawar ka shiga aikin gwamnati ka kai wani matsayi, to hanya ce mafi sauƙi ta samun abun da tara abin duniya. To shi yasa kaga mutane dole su nemi takarda ɗin, saboda idan babu takardar.
Ba za ka kai wancan matakin da ake tunani a kai ba.